أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق العظيم. السلام عليكم. Mun da kan karatunmu na kitab Bulugul Maram na al-Imam al-Hafiz Ahmad ibn Hajar ibn Ali Ahmad ibn Ali ibn Hajar al-Asqalani rahimahullahu ta'ala. Muna cikin kitabus sala, babu mawaƙi sala. In ba manta ba, mun karanta hadisin Abu Barzat al-Aslami radiyallahu ta'ala anhu, wanda yake cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yusalli al-asr thumma yarji'u ahaduna ila rahli fi aqsal madinati wash-shamsu hayyatun, wa kana yastahibbu an yu'akhkhira min al-isha'i, wa kana yakrahu an-nawma qablaha wal haditha ba'daha, wa kana yanfatilu min salati al-ghadati hina ya'rifu ar-rajulu jalisahu, wa kana yaqra'u bis-sittina ila al-mi'a. Muttafaqun alayh. Shi wannan sahabi Abu Baraza al-Aslami radiyallahu ta'ala anhu tsohon musulunta ne, ya musulunta tun da daɗewa, kuma da shi aka yi Fathu Makka, kuma da shi aka yi jihadodi da Annabi sallallahu alaihi wasallam har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu. Daga baya koma Basra da zama, kuma da shi aka yi yaƙin Khurasana. Ya rasu ya ta shekara 60, wato shekaran da Mu'awiyah ibn Abi Sufyan ya rasu kenan. Cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan yi sallar la'asar ɗayan mu ya koma gida rana bata faɗi ba, wato ba wai yana nufin wanda gidansa ke cikin gari kusa da masallaci ba, a'a, wayanda gidajen su ke can bayan gari za su iya koma gida ba tare da rana ta faɗi ba. Wa shamsu hayyatun, ai tana nan, rana tana fari tas, inta bata irin jawur ma ta kusa faɗuwan nan ba, yana alamta lokacin la'asar. Sannan ya kasance yakan jinkirta isha'i, musamman idan ya ga jama'a sun ba su haɗu ba, alayhi salatu wassalam. Misali aka yi magariba, in ya ga masallaci bai cika ba zai jinkirta isha'i. In sun haɗu kuma sai ya gaggauta isha'i a yi ta watsi. In sun yi jinkiri kuma zai a ɗan jira kowa ya alwala don ya zama dai an samu kowa ya samu falalan jami'i, alaihi salatu wassalam. Kaga mu mun saba kullum ma muke jiran liman, amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da girmansa da ɗaukakansa da martabarsa shi ke jira ya ga jama'a sun haɗu sannan sai a yi sallah, alaihi salatu wassalam. To wannan kenan. Malamai sun yi sharhi kan hikiman cewa ba Annabi sallallahu alaihi wasallam kana yakrahu an-nawma qablaha, ay qabla al-isha, wal hadisa ba'daha. Me yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam baya so a riƙa ayi bacci kafin isha'i? Saboda gudun kada baccin yayi nauyi har a je a fita lokacin muktarinta, kaga an tozartar da sallah kenan. To wannan a fili yake. Hira baya kuma saboda ya zama sallah ita ce ƙarshen abin da bawa yi kafin ya yi bacci, ba hira ba. Sallah ta masa kafarin duk zunubansa, ya je kwanta bai da wani zunubi. Aka a ce ya yi hira, ya yi da wani, ko ya ci naman wani, ko ya yi wani abu irin wannan, to kaga duka akwai alhaki. Amma idan ya zama sallah ita ce ƙarshe, to kaga aikinsa mai kyau da shi ya yi bacci kenan. Kuma sannan hiran na sa ba za a tashi a kiyamun laili ba har yanzu. Sai dai kuma ya zo a riwaya, manzo Allah sallallahu alaihi wani lokaci yakan yi hirar da Sayyidina Abubakar cikin abin da ya shafi lamuran musulmi. Wani lokaci yakan tashi da girmansa da ɗaukakansa ya je har gidan Abubakar ɗin da shi da Umaru su tattauna wani abin da ya shafi lamuran musulmi ko na tsaro ko wani abin da ya shafi wannan. Har irin wannan wata rana sun rako shi gida bayan an gama, wato da Abubakar da Umaru sun rako Annabi sallallahu alaihi wasallam gida. Sai ya ji Abdullahi dan Mas'ud na sallan dare yana qiyamul laili yana karatu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ce man sarrahu an yasma alqur'ana gaddan kama unzila ala fuadi Muhammad falyasma ila qira'ati ko falyastami ila qira'ati ibni ummi abdi.
Duk wanda yake so ya ji Qur'ani ɗanye sharaf kamar yadda ya sauka zuciyar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, to ya saurari kira Abdullahi dan Mas'ud, shine Ibn Ummi Abdi. Umar ya asubanci zai je wa Ibn Mas'ud albishir ga abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zuwa sai ya ce masa, ayya, Abubakar ya riga ka da zai bar nan. To yana daga cikin abin da ya sa Umar ke cewa shi yana ganin ya ma yafi gasa da Abubakar, ba zai iya ba, ya san komai ya zo ya yi yunƙuri sai ya wuce shi. Akwai irin wannan halat da dama da aka rawaito. Ya lura wata baiwar Allah makauniya, ba ta da kowa, miskini, a gidanta kufayi. Kullum Umar zai sammako da niyan zai je mata hidima, sai ta je, ayya, wani bawan Allah ya riga ka. Samu an share gidan, an cika randanta da ruwa, an dafa mata wainanta tunda ba ta yi dafa ba, makauniya ne. Kullum haka, kullum haka. Sai Umar ya ce, to yau dai ba aikin zan je ne ba, zan je ga waye ne ke riga ni. Da ya je laɓe kuwa can sai ya ga yana fitowa, sai ga Abubakar ne, sai can ni na san za a yi haka dama. Ba don komai ba saboda wato wannan ɗinsu da aikin alkhairi. So wannan abu ne wanda yake sun riga sun saba. So wannan yana nuna mana wato in akan abin da ya shafi maslahar musulmi ne, shugaba yana iya hira da daddare bayan sallar isha'i, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan zauna ya tattauna da manyan sahabbai akan abin da ya shafi maslahar musulmi. Amma haka kawai hira haka kawai, to wannan shine ake an karhanta hakan. Abin da yake makaruhi a musulunci shine ma yusabu ala tarkihi wala yu'aqabu ala fi'lihi. Abinda in ka bari za a baka lada, in ka aikata kuma ba za maka hukuba ba, shine makruhi. To wannan kenan. A cewa da yake cewa wa kana yanfatilu min salatil gadati hina ya'rifu ar-rajulu jalisahu. Manzo Allah sallallahu alaihi yakan jiyo bayan ya sallami sallan asubahi a lokacin da kowa ke gane na gefensa, saboda jan karatu. Wa kana ya karau, mun faɗa a baya, yana karanta aya 60 ilal mi'a, yakan karanta ayoyi su kai aya 60 a tsayuwa ɗaya har aya 100 ma, alayhi salatu wassalam. To kaga yana nuna tauƙiti na sallah daga muktarinta inda ake iya kaita, inda take iya kaiwa gari ya haske, mutane suna gane juna, ta cikin muktarin ne. In ya wuce nan gari ya watsaki ya zama laluri, in rana ta keto kuma ya zama ranko, ya zama ƙaza'i ba ada'i ba. Tunda kamar wa kana ya karau bis sittina fi salati fil fajri, wa idza tsawwala kuma wani lokaci fa ila mi'a min al ayat, kamar yadda zo cikin Bukhari da Muslim gaba ɗaya. To wannan kenan. Amma mun faɗi muhimmin abun shine kamar ita sallar isha'i yakan jinkirta ne in ya gaba a hatsa an cika masallaci ba, alayhi salatu wassalam. Yakan gaggauta kuma in an cika kawai sai a yi sallah sai a watse, saboda a sallami jama'a kowa ya tafi gida. Wannan yana nuna jin kai da tausayawa jama'a da wannan cewa kuma wasu wakana yusalliha bingalas, wato ƙarshen duhun dare, ƙarshen duhun asubahi, wanda daga shi ne gari zai fara watsakewa, to wanda ke nuna farkon alfijir kenan. Har yanzu ya zo cikin ruwan Imam Muslim ibn Hajjaj al-Qushairi da ya rawaita daga Abu Musa al-Ash'ari. Mun riga Musa, Abu Musa yana cikin tsofaffin sahabbai wanda suka musulunta tun a Makka, min awailil sahaba, Wanda suka yi itinaƙin musulunci tun a Makka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ka koma ƙasar ku sai ka ji Allah ya bayyana ni sannan ka dawo. Ya tafi, dama ainihinsa mutumin Yaman ne, bai dawo kuma Madina ba, bai ƙara dawowa Makka ba, yakan zo dai lokaci amma dai bai ƙara dawowa a riwaya da a ƙauran sai da inda annabi yake ba sai da hijira ta kai shekara 7, shekarar da aka yi yaƙin Khaibar, shekarar da su Jafar ɗan Abi Talib suka dawo daga Habasha, su ma Ash'ariyun ƙarƙashin shugabancin Abu Musa, shekaran suka zo suka shigo Madina. Yana cikin masu fatawa kuma cikin sahabbai radiyallahu ta'ala anhu ardahu. Yayi gwamna zamanin Usmanu, yayi bayan nan din ma da sauransu. Yana cikin waɗanda ba su shiga sha'anin siyasa da ya faru na tashin hankali zamanin Usman, zamanin Sayyidina Ali ba, duk da dai wajen maganar tahkim su mutanen Khawarija sun nace dole shi zai wakilci ɓangaren Sayyidina Ali ba tare da Aliyu ya so ba, tunda Aliyu Abdullahi dan Abbas ya ayyana, suka ce ba su yadda ba. Daga baya da ya bari Abu Musa al-Ash'ari ya wakilce shi, kuma abin da ake tsoron shi ya zai faru da ƙarshe tsakaninsa da Amr ibn al-As da yake wakiltar ɓangaren Muawiya ibn Abi Sufyan. To wannan takaici shine Abu Musa al-Ash'ari yana cewa fa aqama al-fajr hinan shaqqa al-fajr wan nasu la yakadu ya'rifu ba'dhum ba'dan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ja sallan asubahi, sallan alfijir kenan, a lokacin da alfijir yake to mutane ba sa ma iya gane juna. Kaga bai karo da hadisin Abu Barzah al-Aslami ba cewa wa kana yanfatilu min al-fajr ko min salatil gadati hina ya'rifu ar-rajulu jalisahu. Shi wannan yana nufin fa aqama ne, lokacin da aka tashi sallah kai ba mai gane wani. Ya ja karatu aya 60 alaihi salatu wassalam, ko aya 100 a tsayuwa ɗaya. Ai kaka a sallame gari ya watsake, kowa na gane na gefen shi. So babu karo tsakanin hadisan guda biyu. Wannan riwayar Muslim ce, wancan kuma muttafaqun alaihi ne, Bukhari da Muslim. Har yanzu dai sai kuma hadisin Sayyidina Rafi dan Khadij yana cewa wa Rafi ibn Khadij radiyallahu ta'ala anhu qala kunna nusalli al-maghriba ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fayansarifu ahaduna wa innahu la yansarif la yufsiru mawaqi'a nablihi. Wato mukan tafi mukan yi sallah da Annabi sallallahu alaihi wasallama sallan magariba, in ji Rafi ibn Khadij. Shi ana masa alkunya da Abu Abdullahi, shi Rafi ibn Khadij radiyallahu ta'ala anhu balansa ne amma Khazraji ne ba Ausi ba. Dama mun san Ausu da Khazraji su ne Lansaru, kabila ce guda biyu. Duk da shi ana masa kirari ana ce masa al-Khazraji al-Ausi kuma, amma dai Khazrajin ne. Ta yi ta wurin babarsa ko wani cikin kakansa mata ko wacce take daga Banu Aus. Bai samu yaƙin Badar ba saboda kankantan shekaru. Shekarunsa ba su kai ba. Yana cikin wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shekarunsu ba su kai su je yaƙi ba, irin su Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara masa yarda. Suna cikin wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shekarunsu ba su kai su je ba. Ya je yaƙin Uhud, kuma nan an harbo kibiya ya same shi a yaƙin. Ya kuma yi kibiyan bai ajalinsa ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ashhadu laka yawmal qiyama, sai tsawon kwana bai mutu a lokacin ba. Bai rasu ba sai da ya taka shekara 73 ko da huɗu haka. Ya rasu yana shekara 86. Wani suka ce zamanin Yazid dan Abu dan Muawiya ne ya rasu. To shine yake cewa kunna nusalli al-maghriba ma annabi sallallahu alaihi wasallam fa yansarifu ahaduna wa innahu la yubsiru mawaqi'a nablihi. Wato mukan yi sallar magriba da Annabi sallallahu alaihi wasallam, kowanne mai tafi gida Saboda duhu bai yi ba sosai, kowa na ganin inda kibiyarsa wato yake sauka. Da zai harba kibiya zai ga inda ta sauka, ko in ta faɗi zai ganta, zai ga inda ta faɗi, ya sun kai ya ɗauki abunsa. Ma'ana ba he duhu yayi za a yi magariba ba, rana tana faɗuwa fa magariba ta yi, za a yi sallah. Iyaka kawai in ba dai jiran al'umma su haɗu ba ko ana shakkan faɗuwanta, to ba za a jinkirta ta ba. Wannan hadisi shi ma muttafaqun alaihi ne, Bukhari da Muslim sun rawaito shi. Kuma har yanzu hadisin ya nuna hujja na gabatar da sallar magariba da zarar rana ta faɗi ko da da sauran haske. Shi ba ce yayi fa lokacin da suke sallar ne la yufsiru ahaduna mawaƙi na biyu, no, bayan sun idar da sallar ne wa inna lanansarifu, mukan fita, mukan kammala sallah mu tafi gida, kowannen mu yana gani inda da kibiyarsa za ta faɗi sun kai ɗau abinsa ba duhu. Wannan yana nuna ana iya gabatar da ita da zarar rana ta faɗi tare da haske ko da haske. Kuma riwayoyi da dama sun nuna kwaɗaitarwa na gabatar da magariba maza maza akan lokaci da zarar rana ta faɗi. Ta wannan kenan. Yace wa an Aisha radiyallahu ta'ala anha qalat a'tama an-nabiy sallallahu alaihi wasallam zata laylatin bil isha'i hatta dhahaba 'ammatul layl thumma kharaja fa salla wa qala innahu lawaqtuha laula an ashqa ala ummati, rawahu Muslim. Wannan hadisi an rawaito shi daga Ummina Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, tana cewa wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam wato ya ja lokacin sallan isha'i, dare yayi sosai, wani dare bai fito da wuri ba, hatta za ba ammatul laili, har yawancin awoyin dare, lokutan dare suka wuce, lokacin dare yawancinsa yayi nisa. Shi yasa a baya muke faɗin cewa suna cewa muktarin isha'i yakan kai rabin dare, amma ta ɓangaren farkon daren, ba ta ɓangare an shiga na biyu ba. In ka raba dare awa 6 misali, kace awa 8, to awa 4n farko su ƙare, amma ba a shiga awa 4n ƙarshe ba, to daidai lokacin muktarin isha'i yake ƙarewa. Ta ce ta zaba ammatul laili, har yawancin lokutan daren ya tafi. Sun makaraja, sai ya fito, fa sallah, ya ja sallah. Wa qala, sai ya ce sahabbai, innahu lawaqtuha laula ana shuqqa ala ummati. Wallahi da yanzu ne lokacin sallar isha ba dan karin matsawa al'umma ta ba, da mutane sai ji su yi ta diman su, su yi bacci ma su tashi sannan su yi sallar isha'i. Ke za ake cewa sallan atama a wasu riwayoyi, saboda ana nufin a yi sallan da ya ja dare daga lokacin da aka ce shafaƙi ya ɓuya, to dare ya ja, to an shiga atama ɗin kenan, har dare ya ja ya kai inda ya kai, wato yana ya ƙara yin duhu kenan. Sai da Aisha ita gani ya tunani a ce za mata tarjama, kowa riga ya santa radiyallahu ta'ala anha. Ita kaɗai ta annabi sallallahu alaihi ya aura tana budurwa cikin matansa da ya aura gaba ɗaya. Ita ce Abubakar As-Siddiq radiyallahu ta'ala anha. Ita ce wanda babanta sahabi, kakanta ma Abu Quhafa sahabi. Ita ce wanda mahaifiyarta Ummu Ruman ita ma sahabiya ce ta manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Ita ce wanda take duka ƴan uwanta sahabbai, in ka cire ƙwaya ɗaya ƙanwarta Ummu Kulsum, ita kaɗai ce bata ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba a cikin ƴan Abubakar, wanda aka haifa bayan shi kansa Abubakar ɗin ya rasu. To ita ce aka yi mata hadisul ifki, Allah ya girmama ta ya karrama ta, tana cewa ni ban taɓa tsammanin ni na isa ma Allah ya magana a kaina ba, na ɗauka ma abin da ya faru na hadisul ifki kawai a mafarki Allah zai nuna Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wanke ni, amma sai gashi wai a kaina ni wace ce ni a ce wai an saukar da Qur'ani ana biyawa a kaina har alƙiyama ta tsaya. Allah ya wanke ni ya ce ulaika mubarra'una mimma yaquluna lahum magfiratun wa rizqun karim. Ga alƙawarin gafara, ga alƙawarin arziki mai girma. Radiyallahu ta'ala anha. Ita ce wanda aka ittifaki duk wanda ya tuhume ta da wani abun banza to ya zama kafiri. Dalili ya ƙaryata Qur'anin da ya wanke ta.
Ba maganan wai tuhumanta a matsayinta na Aisha ‘yar Abubakar ba ne, magana ne na Qur'ani, ya ce wankakkiya ne, wani ya ce ƙarya ne bata wanku ba. To wannan ita ce wurin Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, ta yi tsawon kwana ba Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yawanci duk wanda suka yi riwayan hadisi Allah yakan bar su yi tsawon kwana saboda uzurin isar da saƙon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Irin ta irin Abdullahi dan Umar, irin Ibn Abbas, duk ba wanda bai tsawon kwana. Duk wani rawi wanda dai ya zama irin su Anas ibn Malik sai dai kusa shekara 100 yana raye, dan ya ta ga jama'a waye Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya rayu da shi, me ya rawaita. Ta rasu ta shekara 58, Allah ya kara mata yarda. Abu Hurairah ya mata sallah, shi kuma baɗi da Allah ya kai 59, shi kuma Allah ya karɓe shi. Ta rasu a Madina, kuma a ɗakin ta aka bisa shugaban halitta sallallahu alaihi wasallam. Abubakar babanta a ɗaki aka binne shi, lokacin duk bata bar ɗakin ba. Da Umaru ya zo rasuwa ya tura Abdullahi ya ce ka je ka ce mata Umaru, kar ka yadda ka ce mata Amirul Mu'minin, ka ce Umaru dan Khattab yana neman alfarma don Allah ta bari a bisa shi da mutanensa guda biyu. Ta ce to ta yadda, amma yanzu tunda wani bare ya shigo to za ta sa labule ta raba wurin da inda take, saboda da ta kan canja kaya ba ta da matsala. Ta ce babana ne wannan kuma mijina ne, amma yanzu tunda wani ya shigo bare to ba zai riƙa canja sutura ko da fa bai da rai a inda yake kwance ba. Da haka inda ta rage wa kanta wurin mutum ɗaya da a ɗaki, al-Imam Hassan alaihi salam dan sai da Fatima alaihi salam ya roƙi wurin lokacin da matarsa Ja'adatu bintul Ashas ibn Qais al-Kindiyya ta sa masa guba yayi shahada ya ta shekara 50. Ya aika ya ce Hussein da Allah ya je ya samu sai da Aisha ya gaya mata yana roƙo ta bari a binne shi da kakansa a ɗakin nan. Ta ce ta yadda, ta ajiye kanta ne amma ta yadda. To Banu Umayya ta suka tsaya suka ce su ba su yadda ba, abu zai zama tashi hankali. Dattawan sahabbai irin su Abu Hurairah suka rarrashi Hussein, suka ce dama ya gaya maka, ya ce na san cewa mutanen nan ba su bari a binne na wurin ba, in sun ki kar ka ya faɗa da su, ka bari a ji a binne ni kusa da babata Fadima alaihi salam, sai da Fadima. To hakan kuma aka binne shi a can wurin nata yana nan da ajalinta ya kusa, saboda jin nauyin manzon Allah. Dan lokacin an gaya mata annabi kuka take, da an ce manzon Allah sai ta rafsa kuka, da an faɗi annabi an tambaye ta wani abu na annabi kuka take. Radiyallahu ta'ala na Hassan dan Sabit ya je ya gaishe ta, tana rashin lafiya, sai yana mata waƙa ta Hasanun razanun ma tuzannu biribatin wa tusbihu garfa an luhumil gawafili. Wai Hasanun wato katangaggiya wadda Allah ya katange daga dukkan wani abu mara kyau, razanun wacce take da kaifin hankali da kaifin tunani da wannan ma tuzannu biribatin, wato wanda ba a wato ba wani abu na shakka na halaye ko na taɓa mutunci da za a liƙa mata shi. Kuma wata biyun garsa takan wayi gari cikinta wato kamfai ba komai a cikin allahomil gawafili. Wato wani irin fasaha ne na Hassanu. Wato biyun garsa, garsa yana nufin mai jin yunwa, wato wanda cikinta ba abinci, takan wayi gari cikinta babu komai, yawo cikin yawo fantu ga barin naman mata gafilayyar munar musanatin gafilatin mu'minat sunan gawafi radiyallahu anhu. Tana cewa a'a Hassan ba fa haka na san ga wace wallahi tuntuni ma haka nake. Tana cewa Hassanu ba na so in ji an taɓa Hassanu ba don kawai saboda ya yabi annabi ya ce wa Hassanu min kalam taraka duwaini wa ajmalu min kalam talidin nisa'u khuliqta mubarra'an min kulli aibin ka'annaka qad khuliqta kama tasha'u sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tana ta saboda wannan baitocin nake son Hassan.
Allah ya ƙara mata yarda. Kuma ta yayi ɗaliban hadisi da yawa. Tana kallon wani ɗalibin ta mai himma, tana cewa, "Oh, wallahi na so a ce na aihu da Annabi sallallahu alaihi wasallam in samu yara masu albarka, masu ilimi irin ka, irin wani," ta faɗi sunansa. Take cewa na so a ce ban je, ban ma san hanyar Jamal ba, tana a ce na je yaƙin Jamal, na so a ce na samu irin wannan. To shi kuma Allah dama baya jaraba sai wanda ya fi so. Ita tafi daraja a mata Annabi sallallahu alaihi wasallam in ka ɗauke Khadija binti Khuwailid radiyallahu ta'ala anha, babu kamar sai da Aisha. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shi yasa Allah ya jarabe ta da abin da ya jarabe ta duka, saboda ya ga Annabi Musa fatan naka futunan. Ba an face masa wa alqaitu alayka muhabbatan minni wal tusna ala aini, sannan kuma in tamshi uktuka, a ƙarshe ce fatan naka futuna. Falabisa sina fi ali madina su madina alaƙa da Musa. Dan me haka Allah yake? To ita din ma haka Allah ya jarabe ta, saboda haka Allah yake bayin da ya zaɓa yake so, kuma ya zama jarabawa ne mai Allah ya bata dama ta ci jarabawa da alaiha ridwanullah. To wannan a taƙaice ita ce Ummu Aisha ridwanullahi ta'ala alaiha. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu lokacin shekarun ta bai wuce 18 ba, amma ba ta bar duniya ba sai da hijira ta kai shekara kamar yadda muka faɗa 58. Sai wannan hadisi na Abu Hurairah cewa annabi Hurairah radiyallahu ta'ala anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, idza ishtadda al-harru fa abridu bis salati fa inna shiddata al-harri min fa'i jahannam, muttafaqun alayh. Cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa, in ji Abu Hurairah, idza ishtadda al-harru, in zafin rana yi tsanani, fa abridu, ku sanya bis salati, wato ku sanya sallah azhar, saboda fa inna shiddatal harri min fa'i jahannam, tsananin zafin rana yana cikin hucin jahannama ne. Wannan hadisi muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim, har Imamu na Maliku ma ya kawo shi. To har a riwayan, cikin riwayan da Malik ya kawo, ya kawo inda ita kanta wutar ta kai ƙara, tana cewa ya rabbi akala ba'di ba'da, ya Ubangiji ka ce wa quduhan nasu wal hijara, to mutanen ba su iso ba, daga ni sai duwatsun ne, da haka na rasa mai zan ci, sai zama sashi na na cinye sashi, tunda ba mutanen da za ta ci, kuma gani a hure tun yanzu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jama'a, wutar fa da aka tanada ne don waɗanda ba su bi Allah ba. Take kukan ita kanta tana ƙona kanta da kanta, tana cin kanta, tana neman izini a mata izinin huci so biyu a shekara da zai rage mata ƙona kanta da kanta. Akala ba'di ba'dan, sashi na cinye sashi, ya Allah. Fa azina laha, Ubangiji ya mata izini ta numfasa a lokacin zafi tsananin garjin rana, ta kuma numfasa lokacin hunturu, don hatta hunturun shi ma sanyi in yayi yawa shi ma azaba ne mai zaman kansa. To shi ne wannan kenan, Allah ya kiyaye mu. To kaga wannan, in ka haɗa wannan musamman hadisi da muka yi a baya na cewa na Imam Muslim, cewa ya ja, in ji sai da Aisha, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ja dare bai fita sallan isha'i ba sai da hatta zahaba ammatul laili, sai ya ce lola ana shukka ala ummati, da wadan kadin matsa al'umma na ba da lokacin sallan kenan. Ashe shi kullun yakan zaba al'umma abin da yafi sauƙi ne, inda aka bashi zabi, ma khuyyira baina shay'an illa ikhtara wato aysarahuma. Sai da Aisha ta ce ba ta ba Annabi zabi tsakanin abu guda biyu ba sai ya zabi wanda yafi sauƙi saboda al'umma. Amma in abin da ya shafi sabon Allah ne, ya fi kowa nesantawa da nesantuwa da hakan, ya fi kowa zafafawa wajen kar a saɓi Allah. Amma in wajen aiki ne, to ya fi zaɓen kullum mai sauƙi saboda yawanci al'umman su amfana. To wannan kenan. Wannan yasa ka ga hadisin Abu Hurairah nan wanda Kamar yadda muka faɗa muka karanta shi, shi yasa malamanmu suka ajiye yawanci lokacin sallah azhar ya zama ƙarfe 2 kuma binta ɗan gota, saboda biyayya ga wannan hadisi na fa'abridu idan shaddal harru fa'abridu. Ba don kuma ba, saboda ba taɓa lokaci ya juya juya wanda za ce ƙarfe 2 ta yi azahar ba ta yi ba. Duk yadda lokaci zai canja, tunda rana tana da masaukai guda 365, iya adadin kwanakin rana na shekara. To duk inda ta sauka ta kwana, gobe masauki na gaba ne, jibi na gaba ne. Shi yasa da hunturu da damina, da lokacin hunturu da zafi, an fi gane saɓanin masaukin rana wajen canjin lokaci. To koya ta canja wuri ko ta canja masaukai a kowace rana misali, to zai zama aƙalla 2 dai azahar ta yi. Kuma ba taɓa ƙarfe 2 ta yi a ce wai lokacin muktarin azahar ya wuce ba. To sai suka samu wannan alhaddul wasat ɗin, cewa koya dai 2 azahar ta yi, zawal ya wuce. 2 kuma ba a taɓa cewa ai ya tura 2 na har ya kai ga muktarin ma ya fice ba. Shi yasa suka ajiye 2 saboda wannan hikima. Yawancin mutanen mu na nan, kowane yankin wurare da irin yanayinsu, za a ga kamar wuraren Asharqul Awsat, musamman Hijaz, za a ga yawanci wuraren ƙarfe 12 da wani abu ne ma suke sallah azahar ɗin ta yi, ko ta karkari ɗaya saura haka wani abu, bai kaiwa, bai wuce wannan lokaci tsakani. To kowane yanki da wurin su. Ya ba da wannan wato ruksa ne, cewa wannan umarni na sassautawa, na sanyayawa, saboda ya zama an tausaya al'umma. Duk da malaman fiƙi sun yi saɓani kan hukuncin wannan. Har yanzu in mun duba almabahis allugawiyya, in ya ce abridu, an ɗauko shi daga albardu ne, misali sanyi. To Laraba sukan ɗauki suna abu su fi'ili da shi, walau na zamani ko na makani. Na zamani ana iya cewa ash'ama bi ma'ana zahaba ila Sham, aymana zahaba ila Yaman, misali anjada zahaba ila Najd, a araka zahaba ila Iraq. To wannan na makani. Na zamani kuma kamar a atama da aka faɗi ɗazu, daga atama, to ko kuma abrada ɗin irin wannan ya sanyaya. To wannan kenan. Malamai sun yi saɓani kan wannan umarni cewa wajibi ne ko kuwa. Wannan suka ce ai al'amru lil wujub, sai dai in an samu wata ƙarina da ta nuna rashin, shine asali tun farko. Wani suka ce ai istihbab ne, tunda ai ya faɗi dalili, fa inna shiddatal harri min fa jahannam, wanda yawancin malamai sun tafi a wannan. Amma zahirin umarnin mai sallah shi kaɗai da na jama'a, duk wannan umarni ya shafe su. Kuma walau gari mai zafi ko mara zafi, duk ya shafi wannan umarnin. Tare da waɗansu a cikin fuqaha'u sun tafi kan cewa at-tajilu sunnatun, al-ibradu sunnatun, wa tajilu afdal, cewa a sanyanyan sunna ne tun da an yi umarni, amma dai da an gaggauta sallah saboda dalilin hadisai da dama da suka faɗi maganan gaggauta sallah. Yana daga cikin hadisin Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya kara masa yadda, Bukhari da Muslim suka rawaito. Abdullahi dan Mas'ud ya tawaye sallah, ya Rasulullahi, ayyul a'mali afdal? Qala as-salatu li waqtiha. Qala summa ayyu? Qala summa birrul walidain. Qala summa ayyu? Qala al-jihadu fi sabilillah, aw kama qala ma zamana. A dukkan ayyukan alheri wanne yafi daraja ne? Yace babu kamar sallah akan lokaci. Sai me? Sai biyayya, sai me? Sai jihadi saboda Allah. To wannan akwai hadisai da dama da suka zo a wannan siyaki na nuna muhimmancin yin sallah akan lokaci. Shi kansa hadisin Ibrahim, akwai hadisin Khabbab dan Arat, Allah ya kara masa ta shakauna ila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ar-ramda'a. Mun taɓa koka Annabi sallallahu alaihi wasallam wato harrar ramda fi jibahina wa akuffina. Mun taɓa koka masa zafin rana a goshinmu da tafin hannu in za mu yi sallah, amma sai ya zama falam yushkina, ma'ana bai karɓi kukanmu ya ɗaga mana ƙafa ba. Dole mu tsaya mu yi sallah kan lokaci. To kuma hadisi ne ingantacce ma musun ya rawaito shi. To amma wannan akwai dalilai da dama, malamai sun yi shari da dama suka ce wannan neman cewa sun koka har ramda idin nan fi jibahina wa kufina falam yushkina, ta yiwu sun nemi wannan ƙari akan wanda aka bayar ne na ɗaya. Na biyu, hukunci yana iya zama mansuhi. Muna da hadisin Khabbab dan Arad wanda Imam Bukhari ya rawaito da yake cewa ala tastansiru lana ya Rasulullah, ala tastansiru lana ya Rasulullah, wa kana mutawassidan bi burdatin fi zillil Ka'aba. Annabi lokacin ya yi filo haka da wani mayafi a gindin Ka'aba, da aka faɗi aka sai tashi ya zauna. Ya ce har kun fara gajiya ne, har kun fara kokawa ne, za a zo da ɗaya kafin ku a ajiye mutum a sa zarto a ce bar addininsa ko kuma ba zai bari ba, a raba shi shaƙai, a raba shi gida biyu. Ya ce sai dai a raba shi, ba zai bar addininsa. Za a zo da mutum a sa manjagara a kwaye naman jikin shi, wato wani ƙarfe mai haƙwara haka, a danna sai ya taɓa ƙashi sai a kwaye, ya ce a kwaye. To kaga duk wannan har yana ce musu cewa wa inna la yuzhiru hadha al-amra hatta yasira rakibu min makkata ila sana la yakhafu illa Allah wa zib, a wata riwaya cewa Allah zai taimaki lamarin har sai ya zama matafi zai tafiya daga nan zuwa sana bai tsaron komai sai Allah, sai kura kan dabbobinsa, illa ziba ala ganin da aka makala. Yanzu kan ma da mu'jizarsa ya zama kuran ma an bar shi a daji ta jirgin sama kyawa a tafi, alayhi salatu wassalam. So duk wannan sun faru a baya. Daga baya kaman kaga kuma a siyakin Qur'ani in ka nema wannan hadisin na Bukhari na Khabbabu na maganan kokawa alatan sirru lana, a siyakin Qur'ani ma akwai shi a matsayin mansukh. Alam tara ila allazina qila lahum kuffu aydiyakum wa aqimus salata wa atuz zaka falamma kutiba alayhim idza fariqun yakhshawna ka khashyati llahi aw ashadda khashya wa qalu lima katabta alaina qitala la akhartana ila ajalin qarib qul mata dunya qalil wal akhiratu khairun liman taqa la tuzlamuna fatila aina ma takunu dukkul maut. Kamar da aka da Bani Isra'il suma ib aslana malikan nuqatil fi sabilillah qala hal asaitum in kutiba alaykum qitalu alla tuqatilu. Wannan ɗabi'a ce ta bashariya ni inda suke yanzu ga kan su rauni su ta jarumta, sai a ba su dama su je su yaƙi, in sun je ko su kasa zuwa. Kuma lokacin Allah ya ɗauke musu yaƙi, ya ce ku fu adiyakum wa aqimu salata wa atu zakka. Da an ce ku fita, da an ce fita ko sai labari ya sha bamba. To wannan duk yana mutum a ilimin nasir da mansukh mutum zai iya musu wuraren zama ko da sun zo a hadisi din. Wallahu ta'ala alam, musamman ma da yake Makka tafi Madina zafin rana. Kuma ta yiwu a Madinan ne aka samu sauƙi, Allah masani. Amma dai shi wannan din yana nan akan haka. Za mu kwana nan insha Allah sai mun sake dawo. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi. Alhamdulillah, assalamu alaikum.